Babu ma ja'a fi misli salati was-siyami was-sadaqa. Babu ma ja'a fi misli siyami salati was-siyami was-sadaqa. Abu na biyu, sahahu al-Albani fi sahihi Sunan Tirmidhi. Imam Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi din a cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, a cikin Sahihu Sunan na Imamu Tirmidhi. Abu na uku, Imamu Ahmad ibn Hanbal ya fito da wannan hadisi din a cikin Kitabu Musnad Shami da rakamin hadisi na 16,718, ya sake maimaituwa 17,343. Har ila yau Imamu Ahmad ibn Hanbal ya sake fitar da hadisin a cikin sauran musnad kamar Musnadul Ansar da rakamin hadisi na 21,835 daga sahabiyul jalil Abi Malik Haris al-Ash'ari. Har ila yau Imamu Ahmad ibn Hanbal ya fitar da wannan hadisi a cikin Musnadul Ansar da rakamin hadisi na 21,050 da kuma 21,051. Wannan hadisi, kamar yadda muka ji shi da kuma inda ya fito, hadisi ne ingantacce kamar yadda Imamu Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sunan Tirmidhi kamar yadda bayani ya gabata. Wannan shi ne abu na farko, mu san ingancin hadisin da malam ya gina zancensa a kai. Yanzu ya tabbata hadisi dai ingantacce ne. To da tabbatuwan wannan kenan duk abin da malam ya faɗa a nan yana da dalili, dalili kuma mai ƙwari. To mu daɗa sauraron abin da ya faɗa cewa ya yi yana daga cikin sunna. To kaga ashe sunnonin suna da yawa kenan. Daga cikin sunna akwai luzumul jama'a, ka lizimci jama'a, kar ka rabu da jama'a. Duk inda jama'a suke su zamo kai kana ciki. Kada ka ware ka koma daji ka zama ɗan biki, kar ka ware gefe ka zama baka tare da sauran jama'a. To abin tambaya a nan shi su wane ne jama'a ɗin? Jama'a muna ganewa? Kaga wannan shine babban tambaya, su wane ne jama'ar? To domin ansa wannan tambayar za mu fara da abin da Usaimin ya rubuta a cikin wannan littafi Ithaful Qari bi Ta'liqati ala Sharh Sunna na Barbahari wanda yake hannun mu ko. Malam sai ya ce da yake mina sunnati luzumul jama'a, ay luzumu jama'atil muslimina, wato ma'ana lizimtar jama'ar musulmi. Wal muradu bil jama'ati huna, ya ce abin da ake nufi da jama'a a nan jama'atul muslimin allazina alal haqq, shine jama'ar musulmi waɗanda suke kan gaskiya. Taron jama'an musulmi waɗanda suke kan gaskiya, kai a matsayinka na musulmi a same ka tare da su. Amma jama'atu allati laysat alal haqq fa hadhihi la tusamma al jama'a al haqiqiyya. Amma duk wani runduna, duk wani tawaga, duk wani jama'a, duk wani ƙungiya waɗanda ba sa kan gaskiya, to a musulunci ba a kiransu jama'a na haƙiƙa. Ibn Taymiyya da ya zo fassara jama'a ya ce a lugha jama'a tana farawa ne daga mutum biyu zuwa sama. Kenan duk wani taron mutane waɗanda suke kan gaskiya a mizanin shari'a su ake kira jama'a. Jama'a muna fahimtar wannan? Yace kullu jama'atin ijtama'at ala dalalatin aw ala manhajin mukhalifin lil islam aw ala tariqatin mukhalifatin lil islam fala tusamma al jama'at al haqiqiyya al matluba al mamduha. Al-allama Ibn Usaymin, al-allama Salih al-Fawzan ibn Fawzan a wannan littafi ya ce kullu jama'atin, duk wasu taron jama'a, ijtama'at ala dalalatin, waɗanda suka taru akan ɓata, aw ala manhajin mukhalifin lil islami, ko suka taru akan wani manhaji wanda ya saba wa musulunci, Aw ala tariqatin mukhalifatin lil islam, ko suka taru akan wata ɗariƙa wacce wannan ɗariƙa ɗin ta saba wa musulunci, fala tusamma aljama'at alhaqiqiyya, wayannan ba za a kira su jama'a ta haƙiƙa ba, almatluba almamduha, wanda ake fatan a gansu, waɗanda ake yaba su. Kenan da za a samu wasu taron jama'a waɗanda suka taru akan manhaji na musulunci, akan tsari na musulunci, za a kira su a jama'a almatluba mamduha, za a kira su jama'a da ake nema a gani kuma waɗanda suka cancanci yau. Fal jama'atu al-muradatu huna, malai sake maimaitawa, jama'a dai da malam yake nufi a nan, hum ahlul haqq, su ne waɗanda suke ahlul haqq, waɗanda suke gino akan gaskiya. Walaysa min lazimi zalika an yakunu kasirin, lazimin wannan kenan ba dole ne su zama suna da yawa ba, eh? Ba dole ne su zamo suna da yawa ba. Bal law kana wahidan alal haqqi fa innahu yusamma jama'a. Yace ka sani ko da mutum ɗaya ne in dai yana kan gaskiya to shine wannan jama'a din. Ko da mutum ɗaya ne kuma yana kan gaskiya to shine jama'a. Allah ya datar da mu. Fal jama'atu hiya man kana alal haqq, kenan mun fahimta inji Malam Fauzan shine jama'a su ne man kana alal haqq, duk wanda yake kan gaskiya, qalla ahluhu aw kafu, waɗanda suke kan gaskiyan nan taron su suna da yawa ko ba su da yawa. Fatalzamu man kana alal haqq, naka kai mutum musulmi abin da ake buƙata a wajenka shine ka lizimci man kana alal haqq, duk wanda yake kan gaskiya. Wala tukhalifil jama'ata allati alal haqq, kar ka yadda ka saba da jama'ar da suke kan gaskiya, bal takunu ma'ahu alal haqq, ma'ahum alal haqq, ka kasance tare da su akan gaskiya. Faman faraqal jama'ata fasayati bayanuhu, duk wanda ya rabu da jama'a to bayani a kansa zai zo nan gaba. In ji wa ya faɗi wannan? Asale Fauzan ibn Fauzan, Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, Allah ta'ala ya ƙara masa daraja da ɗaukaka. Wannan kenan dangane da abin da Fauzan ya faɗa. Idan muka sake nutsawa domin fassara kalmar ma'anan jama'a, sai mu shiga cikin littafin Fathul Bari ala sharhi sunna lil Barbahari. Fathul Bari ala sharhi sunna lil Barbahari. Malam shi sai ya kawo mana maganar Imamu Ash-Shatibi, sai ke cewa qala Ash-Shatibi fil I'tisam. Imamu Shatibi ya ce a cikin littafin sa al-I'tisam, juz'i na 2, shafi na 250 zuwa shafi na 255, ya ce ikhtalafa an-nasu fi ma'anar jama'a al-murada fi hadhihi al-ahadisi ala khamsati aqwali. Yace malamai sun yi saɓani dangane da ma'anan jama'a da ake nufi a irin wayannan hadisai waɗanda suka ruku da jama'a da malamai har guda biyar. Sai kirgo wayannan maganganu guda biyar kamar haka. Ahaduha, ya ce magana ta farko, innaha sawadul a'zam min ahli sunna, min ahli islam. Yace magana ta farko tace in an ce jama'a ana nufin sawadul a'zam min ahli islam, gangan kon jama'an musulmi gaba ɗaya. Taron jama'an musulmi shine sawadul a'zam. Idan ka zo kar ka ware ka bar taron jama'an musulmi. Kenan in an ɗauki wannan ma'ana, ashe kenan idan musulmi na da yawa a tare, kar ka zo ka yi wani ƙungiyanka. A ƙarƙashin wannan ma'ana mutum zai ce ni ba na ƙungiya, ni ba ɗan ƙungiya ba ne, kaza kaza kaza, na riƙe jama'a. Jama'a mun fahimci wannan? Wannan shine magana na farko. Wa huwa allazi yadullu alaihi kalamu Ghalib. Wannan shine abin da kalam zancen Ghalib yake cewa, ya ce inna sawadal a'zam humun najuna min al firaq, cewa sawadul a'zam wato mana taron gangan kun mutane, humun najuna min al firaq, su ne waɗanda za su tsira Ba sauran ƙungiya-ƙungiya waɗanda za su zo su rabu da taron gangan jama'a